Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri, kuma alhamdulillah muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne barka da zuwa.
To, assalamu alaikum masu saurare. Muzammil, assalamu alaikum.
Sai kuma Kwamar Bello Basi Fage, matashin ɗan gwagwarmayar nan. Kwamar, barka zuwa.
Masu sauraro, salamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci.
Sai kuma Barista Umar Usman Ɗanbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To masha Allah, mai sauraro, kamar dai da ka sani akwai batutuwa masu yawa, ba sai mun yi buƙatar a ce wai Kwamar bai kawo ragon sallah ba, wane ne wane ne ya je sai wannan kan ne jangwale jangwale, shi sa da ce bari mu wuce kai tsaye.
Gaskiya ne.
Eh, Kwamar, bari mu fara da kai. Mu kalli abin da ya faru a gurguje. Wannan zanga-zanga da aka yi, an saka dokar ta ɓaci da ake cewa curfew ta hana fita. Bayan gwamnati ta laddafa wa mutane kuma sai aka koma mutane sun shiga masifa da tashin hankali, rashin abinci. To abin da ya taiwa da mutane hankali shine ana buɗe zanga-zanga, aka buɗe kasuwa, ana zuwa singa, sai aka ga 'yan kasuwa sun ƙara wa fulawa da wasu kaya kuɗi. Misali, fulawa a buhu ɗaya an ƙara mata kuɗi ya haura 17,000. Kuma na taɓa ji wani ya ce mutum ɗaya a kasuwan nan akwai wanda yake cin naira 17,000 a buhu ɗaya shi kaɗai. Me za ka iya cewa dangane da wannan abin al'ajabi da ya faru na ƙarawa kayan abinci kuɗi kamar ba a tsoron Allah?
To Muzammil, shi ɗan adam gabaki ɗayan shi idan ka tsaya ka kalle shi, halitta ce wacce take da son zuciya da son kanta. Shi sa tun a zamanin musulunci ko kuma zamanin da ake gabatar da shari'ar musulunci, addini ya zo da cewa a yi hukuma, a yi shugabanci, a yi doka da oda. Saboda doka da oda ita kaɗai ce take iya sarrafa ɗan adam. Ko ba a tsari na musulunci ba, a tsari na ƙasa zaka ga duk lalacewar ƙasa tana da dokoki da ƙa'idoji waɗanda ake zama a ƙarƙashin su. To duk lokacin da kaga wani mutum ya zo yana yin wani abu ba daidai ba a cikin ƙasa, to gazawar mahukunta ce kai tsaye ta sa zai fito da wani abu ko kuma wanda wani tsari da zai iya cutar da al'umma. Ka gane ko? Gwamnati ita ce jigon cin nasarar da zaman lafiyar kowace irin al'umma. Duk sanda ka samu wani mutum shi shi kaɗai ya fito da wani tsari ne gallazawa al'ummar jiha ko kuma al'ummar ƙasa, to idan ka binciki abin da kyau, in kaga an zuba masa ido, akwai yadda da goyon bayan mahukunta ko kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba. Saboda duk waɗannan 'yan kasuwan gabaki ɗayansu fa babu wanda baya ƙarƙashin doka. A jihar Kano suke, an san su, an san inda suke. Kuma yau gwamnati ta tsaya ta yi tartibin bincike, Muzammil, za a iya ganowa su wane ne da wane ne suke da hannu a cikin waɗannan abubuwa. Gwamnati tana da matakai da tsari iri-iri kala-kala da za ta iya takawa kowace irin barna da badakala burki. Saboda haka wannan abu ne wanda in aka so a gyara za a gyara shi, in aka so a bashi ya ci gaba da tafiya za a bashi ya ci gaba da tafiya. Ni a wajena doka da oda da hukuma ita kaɗai ce take iya sarrafa ɗan adam wajen yin abubuwansa na son rai da son zuciya. Duk sanda wani mutum ya fito da wani tsari na gallazawa al'ummar jiha ko al'ummar ƙasa, kai tsaye ka daina kallon laifinsa, ka kalli waɗanda suke da hurumin dakatar da ɓanna, su ne suka zuba masa ido ya ci karansa babu babbaka. Wannan ce ta kawo mu gabar da kai tsaye nake kira ga mai girma gwamna. Na ji bayanin suna cewa yana kira ga 'yan kasuwa kaza kaza. Ba magana kira ba ne Muzammil, an wuce magana kira. Magana ce ta a tsaya a bincika su wane ne suke da hannu a ƙarƙashin wannan badakalar. Babu dalilin da wani mutum zai fito da tsarin da zai hallaka sama da mutum miliyan 20 shi shi kaɗai don biyan buƙatarsa kuma a zuba masa ido. Akwai dokoki da
Ai Kano arewa take ciyarwa da wasu ƙasashen Afirka ma.
Saboda haka tunda a Kano aka kyankyashe barnar da badakalar, a Kano ya kamata gwamnatin Kano ta yi wa wannan barnar birki Muzammil. A Kano ya kamata duk manya-manyan 'yan kasuwan nan gwamnatin Kano tana da alaka da su. Babu wanda yau in ta so ta kirawo duk waɗannan manya-manyan 'yan kasuwar singa lokaci ɗaya, in mai girma gwamna ya ce yana son ganin sa a fadar gwamnatin Kano, ba wanda ba zai zo ba. Idan ya ce a je a kawo masa rahoto cikin awa 2 su wane ne suke da hannu a ƙarƙashin wannan badakalar, Muzammil, za a kawo masa.
Amma kuma da na ga mutanen mu yi magajiri mun gado, na je wani kanti siyayya a jiya a M Delight, na ga sun shiga suna ta ƙoƙarin yin bincike, ina kamar sun fara aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Duk an wuce wannan Muzammil, duk an wuce wannan Muzammil. Idan gwamnati ta so a cikin rana ɗaya za ta murza gashin baki, waɗannan manyan 'yan kasuwar da suka ce babu hannunsa a ciki ba za a rasa hannunsu ba, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba. In gwamnati ta nuna ba ta so, ba ta yadda da hakan ba, idan suka ci gaba da yi, tana da hanyoyi iri-iri kala-kala da za ta iya ɗaukar mataki a kansu, za a bari. Saboda haka in irin wannan abin yana faruwa a cikin jiha ko a cikin ƙasa, gwamnati ce ta ga dama ta bari, mai bi tana cin gajiyar abin ko kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba. Saboda haka a takawa badakalar burki ba dalili. Wato inda na ji an raina min hankali a ƙarƙashin wannan abin da na ji an ce wai ƙananan 'yan kasuwa ne suke. Ƙananan 'yan kasuwa
Su 'yan kasuwan Suke faɗa, wai suke cewa ba su suka ƙari ba, wai masu kantina ne na unguwanni da suke zuwa, wai su suka ƙara kuɗin, wai haka suke faɗa.
Ka gane, ka gane. Wato Muzammil, ka gane wani abu, gwamnati tana da kunnuwa da yawa, sannan rahoto da ake kawo gwamnati ana kawo mata tatacce wanda babu ƙarya a cikinsa. Ai ko da zaka ji ana cewa shugaban ƙasa bai sani ba ko gwamna bai sani ba, ai ƙarya ne. Hanyoyin samun bayani da shugaban ƙasa ko gwamna yake da su suna da yawa. Yau gwamna ya so a kawo masa tartibin rahoto su waye suke da hannu kai tsaye a cikin wannan badakalar, za a kawo masa ofis ɗinsa a ajiye, wanda na tabbata ma an kai masa. Saboda haka su bibiya waɗanda suke da hannu ko da kai tsaye ko kuma ba kai tsaye ba, akwai hanyoyi da yawa da gwamnati za ta iya taka musu birki. Su sun san hanyoyin, shi ya kamata su bi su taka wa ɓannan birki. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Barista, za ka ƙara wani abu ko mu je ga honorable mu fara da batun zanga-zanga?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
No.
Allah madaukakin sarki cewa iki inna Allaha la yuzlimun nasa shay'an walakinnan nasa kanu anfusahum yazlimun.
No. No.
Allah baya zaluntar mutane ta kowace hanya, mutane ne suke zaluntar kansu. To ko menene mu yi adalci? Kullum cewa ake shugabanni sun yi kaza na zalunci, amma wani sa'in azzaluman, haƙiƙanin azzaluman suna tsakiyar mu, kuma a sahu-sahun gaba 'yan kasuwanmu suna daga cikin mutanen da suke zaluntar bayan Allah, lalata farashi kuma da abubuwa na rashin kirki. Lokacin buƙatar abinci wani ya sai sukari ya tuskance, burinsa azumi ya zo ya wasa wuƙa akan al'umma. To saboda haka ya kamata a ce gwamnati ta sa ido. Kaga akwai abubuwa da irin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta yi a baya na yaƙar irin waɗannan mummunan hali na holdings da kuma abubuwa na zaluntar bayan Allah ba a ji ba ba a gani ba. To saboda haka su 'yan kasuwa su kiyayi zaluntar bayan Allah. Kullum cewa ake ana kuka da masu mulki, kuma shi talaka da ragowar mutane kowa can yake samu iga cewa ya cuci ɗan uwansa. Kuma shi a rayuwa in dai zaka cuci bayan Allah, kana nan kai ma wata ran Allah zai haɗa ka da azzalumin da yafi ƙarfin ka zalunce ka.
Allah ya kyauta.
Kiyaye Allah.
Honorable, bari mu fara da kallon jawaban shugaban kasa. A lokacin da aka yi wannan zanga-zanga ta ɗau tsamari, ta zama rikice-rikice a wasu gurare, musamman a nan jihar Kano, Kaduna da wasu jihohi, an yi ta rikice-rikice da kone-kone, har wasu suka riƙa yin sata. To abin da ake buƙata shine kamar da matasan suke ta roƙa shugaban kasa lalle lalle ya dawo da tallafin man fetur, a saisaita dala, tattalin arziki, aikin yi, suna ta faɗan maganganu. Ya yi wasu jawabai da ƙarfe 7 na safe rana ta biyu. Honorable, ka saurari shugaban kasa. Me kuka fahimta da jawabansa, da me da me ya ce?
To, jawabi na minti 20, Muzammil. Kuma jawabinsa is empty, ka gane, is hollow, kuma babu empathy a cikinsa.
Me empathy?
Yau babu tausayi.
A ba za ka ce babu tausayi ba.
A misali ko ina faɗa maka.
A mu ajiye dai da tausayin, amma dai kai
To ni dai ban ji shi ba, ban gan shi ba misali. Ka gane, kuma su mahukunta ko kuma masu madafin iko ko kuma masu mulkin Najeriya, tunda yanzu ba shugabanci ake ba, mulki ake, sun kasa karanta tarihi ko kuma sun manta tarihi. Irin wannan ina faɗa maka haka Mobutu Sese Seko yi a DRC Congo. Sannan kar su manta, na faɗa maka tsaro ba irin tsaro da ba a bawa Shah of Iran ba ita ƙasar America, shi ma yayi ƙari. Sannan sai ka gangaro, ka gane, Ferdinand Marcos na Philippines, shi ma haka aka yi mishi. Sai ka ɗauko, na faɗa maka, Hosni Mubarak, ya aka yi mishi. Sai ka ɗauko, ina faɗa maka, baya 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 bayan nan, ka gane, na ƙarshe ƙarshe yanzu misali da aka zo, ya aka yanzu da shugaban ƙasa ta Bangladesh da kanta ta yi abin da ake cewa ya zanin kisan lafiya. Ba yadda za a yi a halin da ake cikin, Mozambique, ɗan Najeriya, na faɗa maka, a arziki irin namu wanda na faɗa maka kullum ina maka bayani, a ƙasa 10 a duniya muna daga cikin ƙasa wanda Allah ya wa arziki. Duk inda kake tunanin arziki Allah ya mana. Na farko ya mana yawan al'umma, na farko ya mana albarka ta ƙasa, watan ƙasar noma, na uku ya mana duk ma'adanan da za mu yi wannan. Sannan kuma al'umma da ya bata, ka gane, ya bamu al'umma mai kishi, al'umma mai hazaka, al'umma mai basira. Amma yau ɗan Najeriya, ka gane, a shekara na faɗa maka 9 yanzu ka kaskanta shi, ka kaskanta shi, ka kaskanta shi, yana neman loma abinci wanda na faɗa maka yanzu ta kai ɗan Najeriya, na faɗa maka, yana cin tafasa. Amma baki ɗaya in ka ji maganganun shugaban ƙasa, babu abin da ake cewa concrete, ka gane, ko cikakken tsari wanda tsari ne, ka gane, wanda zai stand in the test of time. Abin da muke nufi cikakke wanda yake da foundation mai kyau, wanda ba ma mu gajibin mu ko gatan mu ba, ka gane, goban mu misali a samu sauƙi, a samu numfasa. Yadda abubuwa suka to, akwai abin da zaka yi shi a gajeren zango, akwai abin da zaka yi shi a matsakaicin zango, akwai abin da zaka yi shi a dogon zango. Saboda haka yanzu dan Najeriya ba ta wani abu yake ba, ta maganar ya zai ya ci abinci. Kuma bai ce yanzu ya samu abinci so uku ba, ta ya zai samu abinci so ɗaya rak a wuni. Amma ka gama bayanai baki ɗaya sai ka kawo, ko ba gane ba, maganar Student loan, bashin maka ɗalibai. Me ya kawo yanzu wannan magana? Sai ka kawo, ko ba gane ba, maganar Ya kawo, gane, sai ka kawo daga ƙarshe maganar gwamnoni, ka ba su kuɗaɗe.
Sai ya kawo ko?
Abinda nake faɗa maka, policy, tsari da ka kawo, ai shi ya kawo wannan tsarin ma da ka ba wa gwamnonin kuɗin, saboda baka da tsari, ko ba gane ba, wanda ina faɗa maka zai kai ƙasar ga tudun na tsira ba. Abinda ɗan Najeriya yake so ya ji abu uku ne, ka gane. Na farko shine ka farfado da darajar naira. Duk darajar naira da ka rusa ta da gangan, ko ba gane ba, to wannan musifa in ba a tare ta ba, ka gane, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biyu, kai ne da kayanka, ka gane, ake maka fashin kayanka, ake cewa ba ka da rabo a cikin kayan nan naka, shine man fetur ɗin nan, Muzammil. Na uku na faɗa maka ita ce wutan lantarkin nan. Wutan lantarkin nan ita ma fashin ta aka yi maka saboda kamfanin ka ne, ka gane, kamfani ne dan ƙasa. Babu wanda aka ɗauki kwabansa aka gina ECN, sunanta kenan daga farko. Babu kwabanka aka gina NEPA, babu kwabanka aka gina PHC. Wanda na faɗa maka duk wanda aka ba su waɗannan abin da ake ce ko national assets, na faɗa maka la'ada suka bayar, aka bi su da tukuici. Amma yanzu a zo a ce wutar lantarki, wanda ita ce ƙashin bayan kowane irin tattalin arziki, a ce misali ta fi ƙarfin ɗan ƙasar nan. Sannan kuma ina faɗa maka duk abin da ka sani a rayuwa ta ƙasa, ba a taɓa wasa da abin da ake cewa food security ba. Kamar yadda nake faɗa maka, shi ya kawo juyin juyi hali da aka yi a ƙasar Turai, abin da ake cewa French Revolution. A nan aka duk sarakunan nan, wanda ya kai labari ya kai, wanda bai kai ba, a lokacin aka yanke mishi kai. Tun daga lokacin su Turawa, ka gane, suka yi learning lesson, suka koyi darasi. Shine kaga sun fito da abin da ake cewa social security. Ko ɗan ƙasa bai da aikin yi, to sai an baka wani ɗan kuɗi wanda zaka ci abinci, saboda a hungry man is an angry man.
Ka ci abinci.
Kuma ina faɗa maka Yawwa, sannan kuma kar ka manta, duk duniya, ina faɗa maka kullum yau ilalla, mu muke da youngest population, mu muka fi kowa yawan matasa a duniya, ka gane.
Mai jin yunwa fusatacce ne. Matasa.
Sannan na biyu, yanzu mu muka fi kowa yawan haihuwa a duniya. Yanzu na uku, su baki ɗaya in ka dunkule, su ne marasa makoma.
Matasan.
Eh, babu ilimin, babu sana'ar, ka gane, saboda masana'antun an kashe su. In babu ilimi ma, ka gane, sai ka koma masana'antu kai aiki. Babu masana'antun, kasuwanci ba yiwuwa a ƙasar nan saboda irin waɗannan policies ɗin. So na ɗaya babu Tsare-tsare, ba abin da guda ɗaya wanda aka yi addressing, ko ba gane ba, aka ɗora turba.
Policies, tsare-tsare.
Amma na faɗa maka daman ƙwarya sama ce take dukan na ƙasa. Saboda haka baki ɗaya da ita gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi, ɗan juma ne da ɗan jummai, ka gane, baki ɗaya kowanne ta ƙani na ya bazan ƙwanjinsa, ko ba gane ba, ya wasa takobinsa, ka gane, sai ya kai ƙasan nan makabarta.
Honorable ya ce a jawabinsa Ya yi ƙoƙari wajen janye tallafin man fetur wanda wasu ne suke amfana da shi, ba al'ummar Najeriya ba.
Ina jin ka. Ina faɗa maka wannan labarin ƙanzan gujirge ne. Kullum abin da suke cewa mutane ne kalilan suke amfana. To mutanen nan kasan su kama suka ɗaure mana. Ai cin amana ƙasa suka yi. Wannan abin shine muke cewa treasonable offense, ko ba gane ba? Ba ɗaga tutar Rasha ba, ka gane, ka san wanda yau yi abin da ake cewa ya hallaka mutum 200, ya kamata ka bar shi? Ba shi kamata ka hallaka ba? Kuma wace ce take biyan subsidy ɗin nan? Ba federal government ba ce? Ai ba aljanu take biya ba, Muzammil. Saboda haka yanzu duk baki ɗaya tallafin nan da aka janyo, aka tallafa gwamnoni, aka tallafa, Muzammil, gwamnoni. Yanzu ina jin jawabin gwamnan Nasarawa, ka san abin da ya ce aka bashi a wata 3 baya? Ba ma wanda ya sani, ya ce biliyan 77 aka bashi.
Biliyan 70.
Banda wannan kuɗin shugaban ƙasa da ya faɗa. To ka yi tunani, misali jihar Kano nawa ta karɓa? 57 biliyan ya karɓa. Abinda wannan na ji da kunne na, shi ma ya ce ya karɓa. Gwamnan Zamfara, ka gane, biliyan 49 ya ce shi kuma ya karɓa. Wannan fa na faɗa maka ba ashe ba wannan wata aka yi ba, je ba shi Sule ne yake faɗa ce wata 3, wata 4 baya aka ba su wannan kuɗin. Duk duniya ba wanda ya san an ba su. Ka san nawa aka raba a lokacin? 1.5 trillion haka aka raba musu. Banda wanda shugaban ƙasa ya faɗa yanzu biliyan 540 ko biliyan 170. Duk ina waɗannan kuɗaɗen, Muzammil? Baki ɗaya na faɗa maka sun canza kuɗin nan into foreign currency, sun fita da su. Saboda haka zaka ga baki ɗaya na faɗa maka kowanne Of course, bari in faɗa maka wani abu.
Ba ka ce an fita da su ba ne.
Kowanne a federal level, bari in faɗa maka, ya baje kwantsinsa yana tsiya ta al'ummarsa. A legislative level, ko ba gane ba, su ne yan kwangila, sanatoci da wannan duk abin da ka sani, su ma sun baje kwanjin su, ka gane, suna ƙasar tattalin arzikin ƙasar nan. Haka a state level babu wani abu yau guda ɗaya. Faɗa mun yau wani tsari gwamna ya fito da shi a jiharsa wanda ya fitar da mutum 10 daga cikin talauci. Babu shi, Muzammil.
Ai baka yi bincike ka gani ba.
Ina faɗa maka ai babu ai, ko ba gane ba, ai babu. Ai siyasa ake. A mun bada babura, mun yi kaza, mun kawo dawa, mun kawo masara, mun kawo koko. Ai kullun dan siyasa, of course, misali, ai so yake fito da abun da duniya za ta gani, ko ba gane ba. Amma yanzu da yake kuɗi aka ba su irin waɗannan mighty sum of money, mighty sums of money, kaji sun yi magana, everybody ya sa zare da allura ya zama sealed, ka gane, bai ce yau ga abin da zan fito wa al'ummata ba, wanda zan kafa mata abu, ko ba gane ba, wanda ina faɗa maka ƴaƴa da jikoki da tattaɓa kunne za su yi. Amma dukkan gwamnonin nan sun gina wa ƴaƴansu da tattaɓa kunnensu da jikoki da wanda ba a haifa ma, su sun musu foundation, wai a tunaninsu na raba su da talauci na har Abidina, amma sun jefa mutum miliyan 20 na jihar su, mutum miliyan 10, mutum miliyan 8, su sun jefa su a kangin talauci, a kangin bauta. Saboda duk wani barbashi yanzu da ka sani, duk wata kwangila da ka sani na faɗa maka kwara ne Chinese, India. Saboda haka su sun bar mutanen mu, ko ba gane ba, akan leburanci. Wannan ina faɗa maka shine tsarin, babu wanda ya san an ba da wannan 1.5 trillion din sai shi gwamnan, ko ba gane ba, da aka yi mishi interview a Rice yake faɗa.
Comrade, ka kalli jawaban shugaban kasa, me ka hango a ciki?
Zambil, ban ga komai a cikin bayanan shugaban kasa ba. Bayani kawai na gani wanda aka daɗe ana yi. Na farko yana bayanin cewa student loan a teburin nan mun faɗa cewa bai da wani tasiri. Sai abin da babban ya gama faɗa, bayanin tallafe-tallafe da ya tallafa wa gwamnoni. Babu dalilin da zai sa a ce ka janye wa mutum miliyan 200 da wani abu tallafin da zaka ba wa mutanen da kai karan kanka kana zargin su da cinye wa waɗannan al'umma kuɗaɗen su na local gama. Ya saba da hankali, ya saba da daidai. Shi yasa na faɗa cewa bayanan shugaban ƙasa yayi digressing ne kai tsaye daga kan abin da ya kamata a faɗa, kuma bai da tasiri a ƙasar nan. In ka lura bayan bayanin nasa, ai kamar ya tunzura 'yan ƙasa ne ma. A ranar ake ta kace na ce manya-manyan manazarta da masharhanta bayani suke, bayanan shugaban ƙasa empty ne, ba komai a cikinsa.
To ai nan ma ƙanina a nan ya tunzura 'yan Kaduna suka yi wannan fito na fito.
Saboda haka eh mana, ka gane ko? Saboda haka ni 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 bayanin shugaban ƙasa ni bai da ni da shi da Hamma duk ɗaya ne, bai da wani tasiri a wajena.
A gurinka, a gurinka.
To ai babu shi, ka gane, babu shi, ya kasa addressing ɗin matsalar 'yan ƙasa. Shi ma ya sani,
Fundamental issues.
Ana ganin kaga batun
ka gane?
Fundamental issues.
fara sayar da shinkafa da naira 40,000 40,000, ana ganin an janye dan a fito da wani sabon salo.
A lokacin ai magana ta ce a nan teburin na ce maka yaudara ce, ko ban faɗa a nan ba? Na ce ai waɗannan 'yan jari hujja da suke tsotson nonon nan na shekara 9, duk wata gwamnati da za ta zo in dai a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu da Buhari ne, cewa wai za a karya 'yan jari hujja a shigo da abinci talaka ya samu sauƙi, to yaudara ce. Ai na faɗa a teburin nan wannan magana, ajiye ta a gefe. Mu kalli ɗaya sauran issue ɗin abin da ya faru a wannan sati biyu, Muzammil. Wato Muzammil, muhimmin abu a bayanin shugaban ƙasa wanda ya sha maimaita abu biyu in zan iya bibiyar bayaninsa. Na farko yana maganar 'yancin ɗan ƙasa da kuma ba wa demokuraɗiyya kariya. Amma kuma bayaninsa ya rusa wancan bayanin da yake magana. Shi yasa nake gaya maka akwai tufka da warwara. Kai da kake magana 'yancin ɗan adam, kai da kake magana ba wa demokuraɗiyya kariya, 'yan ƙasa gabaki ɗaya sun fito suna nuna maka yatsa a ƙarƙashin wani policy da ka zo da shi, ba wanda ya yarda da policy ɗin nan a Najeriya. Ka dage ka ce kai lallai daidai ne a mulkin demokuraɗiyya. Muzammil, a mulkin demokuraɗiyya idan shugaban ƙasa abin da ya zo da shi bai yi wa al'ummar ƙasa ba, dukkan wannan abin ajiye ra'ayinsa yake ya ɗau ra'ayin al'umma. Shi yasa aka ce government of the people, by the people, for the people, ko baka ba? Gwamnati ce ta al'umma wacce aka yi ta domin al'umma, don ci gaban al'umma. To saboda haka Muzammil, idan a mulkin demokuraɗiyya shugaban ƙasa ya zo da wani policy da yake ganin daidai ne, al'umman Najeriya suna ganin wannan abin ba daidai ba ne, zaɓi ɗaya gare shi shine sauka da kan kujerarsa.
Amma comrade, sai a ce kamar baka so ka yi shugaban kasa adalci. In za ka yi shugaban kasa adalci a jawabinsa, akwai wani abu da ya kamata a yi masa jinjina, a yaba masa, kuma a yi masa uzuri domin yana cikin da waiwayi shi kansa. Ya faɗa ya ce kafin ya zo duk abin da Najeriya take samu a shekara kaso 97 ana biyan kuɗin ruwa na bashi. Ya ce amma ya yi ƙoƙari, gwamnatinsa ta yi ƙoƙari, ya mai da shi kaso 60 da wani abu, ya fara yin ƙasa. Yanzu kaso wajen 30 da wani abu Najeriya take samu maimakon kaso 3 kacal cikin 100.
Bai san waɗanda suka yi wannan ɓarnar ba. Ai kamata ina a minti ɗaya Muzammil.
Ko ma dai ya san su ko bai san su ba, shi ga ƙoƙarin da ya
Ai na farko wannan tsaya, na farko abin da zai nuna wa 'yan Najeriya ya justifying wancan maganar tasa, da ya zo sai ya rage kuɗin gudanar da gwamnati, amma ƙarawa aka yi. Da ya zo sai ya rage mukamai na gwamnati waɗanda ba su da tasiri a cikin ƙasar nan, amma ƙarawa ya yi. Da ya zo sai ya kasance cewa yana tausaya wa 'yan ƙasa, yana ƙoƙarin rage buƙatun gwamnati wanda ba a yi wannan ba. Ka gane ko? To saboda haka wai maganar a ce wata gwamnati a baya ko ya zo ya tadda ɓanna, duk mai mulkin da zai zo ya kalle ka ya ce yana gyara ɓannar baya yaudara ce. Shin bai san mabarnatan ba ne? Ai an san waɗanda suka ciwo bashin nan. Ɗayan biyu ne, bashin nan ko an saka shi inda ya dace ana cin gajiyarsa a yanzu wanda Buhari ya ciwo, ko kuma bashin nan an ciyo shi ya cutar da Najeriya, babu inda za a nuna shi. Shin talakan ƙasa kake son ya je ya bibi waɗancan mutanen da kake zargin sun ciyo bashi ko kai? Kai ne kake da doka da oda, kake da hukumomi na ICPC da EFCC da jami'an tsaro na 'yan sanda. Saboda haka duk mutumin da zaka ɗauki nauyin gazawarsa a baya yayi ba daidai ba, yanzu kamata ya muga kasa an kama shi, an gurfanar da shi a kotu, ko ma wane ne, akwai wanda ya fi ƙarfin doka ne?
An kama
Ka gane ko? Saboda haka wai a kafa mana misali da cewa wai a baya an ciyo bashi, yanzu ana ƙoƙarin gyarawa. Shi daina cin bashin yayi, bashin da ya ciyo a shekara ɗaya ya fi bashin da Buhari ya ciyo a shekara 3, a shekara ɗaya.
A'a, bashin da ya ciwo, ka gane, yanzu
Ka gane ko? Yes.
na shekara ɗaya a wata 9.
a wata, a'a, a wata 9 ya ci bashin.
A bashin shekara ɗaya.
A'a, ai mu tsaya mu tsage gaskiya duk inda aka kai ta. Bashin da ya ciwo a Wata tara ya ci bashin tiriliyan 34.
34.
34 trillion ya ci a wata tara. Sannan shi Buhari ya ci bashin tiriliyan 77 a shekara 8. So kaga ya ci rabin bashin Buhari shi kuma a wata tara.
A wata tara.
A wata tara.
Me haka yake haska kenan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu
Ai Najeriya, Muzammil, ko ba gane ba, tana cikin bala'i.
No.
A tunaninka ina faɗa maka, tunani irin na ɗan adam da ni da kai da kowane ne, na rantse maka da Allah sai dai ka kwana, ko ba gane ba, jini ya hau, ka gane, depression ya shige ka, amma ka ce ga yadda na faɗa maka za mu fitar da cikin wannan bala'i, ba a ma ɗauko hanya ba.
Allah ya kawo sauƙi.
Allah ne kawai zai kawo mana.
Yanzu Muzammil, dan Allah, in banda tufka da warwara, ya kamata ya yi magana cin bashi da kuma rawar da ya taka wajen magance wancan bashi, wancan daban kwalan fa da yake kuka akan shi fa, shi fa ya ƙara ɗorawa akai. Shi yasa nake cewa idan shugaban ƙasa shi ya rubuta wannan bayanin da kansa, to makusantan shugaban ƙasa waɗanda suke bibiyar su yi nazari akan abin da shugaban ƙasa ya rubuta ba su yi wa shugaban ƙasa adalci ba. In kuma rubuta masa aka yi, Muzammil, su karan kansu ba su yi abin da ya kamata ba. Duk mutumin da ya bibiyi waɗannan bayanan, Muzammil, idan ka fara ji, idan ba ka da ƙwarin rai, kashe ma za ka yi.
Amma kwamar ya yi bayanin cewa akwai motoci masu gas da aka kawo domin sauƙaƙa sufuri. Duk ba ku faɗo wayannan ba.
Suna ina? Suna ina za ka
Ana nan an fara tsarin, kowace jiha akwai tsarin da za a yi mata.
Shi isa na gaya maka, Muzammil, tun daga shekara ta 2015 Ina zuwa, ina ai labari ne, ka gane, ai mu ba mu gani ba.
Kaga a Borno an fara.
Maganar da ake tun daga shekara ta 2015, mutanen nan alkawari suke har yanzu, har kawo yanzu shekara 9 alkawari suke. Shi yasa a yanzu idan suka faɗi magana, wata magana suke ga 'yan Najeriya fa ba ƙarya muke ba. Kar ka manta kwanakin baya wannan mutumin da yake magana cewa yake ba ƙarya yake ba dan a yadda da shi, ba dan komai ba, saboda ai dan Najeriya ya yadda duk abin da za su gaya masa ba gaskiya ba ne. Shi yasa zaka ga kullum magana ɗaya ce. Tsohon shugaban ƙasa ya ƙware wajen ai assure you, sannan kuma da alƙawarurruka. Ka gane ko? Ka gane shine, ka gane?
Me ya assure
Ka gane, ina tabbatar muku. Ka gane ko? Ina tabbatar muku. To tsohon shugaban ƙasa ya ƙware a wannan abun. Saboda haka daga zuwan gwamnatin Tinubu ta yi alƙawarurruka sun fi a ƙirga, musamman lokacin da aka ƙara wannan mummunan ƙarin farashin man fetur, ɗaya bata cika ba, Muzammil. Saboda haka ɗan Najeriya a yanzu ba alƙawari yake da buƙata ba, yana da buƙatar ya ga zahiri ne, ba wai magana alƙawari ba. An wuce lokacin alƙawari ai.
Allah ya kyauta. Barista, kafin ka kallon mun jawaban shugaban kasa, akwai wani ma'abocin shirin ɗaurin ɓoye, Fatuhu Ali Kadawa, injiniya Fatuhu, ya ce shi so yake tambayi barista, dan Allah ka gaya masa. Shugaban kasa ranar da ya zo ya ce ya janye tallafin man fetur a lokacin da aka rantsar da shi ba tare da ya shiga ofis ba. Sai ce wai dama wannan a dokar kasa ba sai ya shiga ofis ba, ya ɗauki bayanin ya kai wa 'yan majalisa sun duba, tunda abu ne da ya shafi 'yan ƙasa.
To ka san shi presidential system of government muke da shi na shugaban ƙasa mai cikakken iko, kuma wannan wani policy ne na federal government da al misali shi shugaban ƙasa a matsayin limamin tafiyar gwamnatin shi zai yi magana akan abu cewa na ɗau mataki kaza na janye ƙarin man fetur. Amma idan ba mu manta ba, ni a fahimta ta haka da ba daidai ba ne, saboda akwai doka da aka yi ta Petroleum Industry Act Da ranar da shi janye subsidy zai fara aiki.
Industry Act. PIA.
Ka fuskanta ko? Wanda a dokance wannan ranar da janye doka ta ayyana za a daina biyan subsidy, tunda already an riga an yi bajetin an biya subsidy har na wannan ranar. Ka fuskanta ko? Sa'ili ɗaya i riga malam masallaci. Ni a fahimta ta wannan rashin haƙura ranar ta zo shine ba daidai ba. Ka fuskanta ko? Amma a matsayinsa na executive president, wannan abin da i doka ba buƙatar sahalewar majalisa.
Yana da wannan dokar, yana da wannan power.
Ba shi daga cikin abubuwan da sai an nemi sahalewan majalisa sannan shugaban ƙasa zai yi irin wannan maganar.
To ka kalli jawaban shugaban kasa na zanga-zanga da aka yi?
Na kalla.
To me za ka iya cewa?
Kuma na karanta.
To.
Kuma na ji abin da gwamnoninsa suka faffaɗa a kai.
No.
Mu fara da abin da gwamnan Bauchi ya faɗa ranar da za su ƙaddamar da kamfen ɗin zaɓen da za a yi na ciyamomin local government. Ya ce maganar da Tinubu ya yi holoko ce.
In ji gwamnan Bauchi?
In ji gwamnan Bauchi, ba komai a cikin, empty magana ce. Saboda matsalar da 'yan Najeriya suke kuka da ita, da aka zo a jawabin gabaki ɗaya sai i kauce wa maganar wannan matsalar. 'Yan Najeriya suna matsalar yunwa ne. Suna matsalar matsanancin halin da tsinduma su a ciki sakamakon janye subsidy ɗin man fetur. Suna maganar ƙyale dala Amurka take ta nukurkusa naira, talaka yana ƙara shiga musiba. 'Yan Najeriya abin da suka fito. Amma shi da izo sai ike maganar gyara tattalin arziki da a'a ɗalibai da zai bawa bashi, wanda a teburin nan mun ce wannan bashin da za a ba ɗalibai banda tsiya babu abin da yake ciki. Saboda bashi ne da za a baka, in an baka da dama ka Biya federal gamman da hagu kuɗin registration wanda 10,000, 30,000 da ake biya, ɗalibai a gidajen rediyon nan suke zuwa neman sadaka, masu hali su taimaka musu su biya kuɗin registration, wanda yanzu kuma zai kai munzalin da ya fi ƙarfin 'ya'yan talaka. To dan ka ba wa talaka bashi da dama, ya sake dawo wa gwamnati kuɗin biyan bashin da hagu, wani taimako kai wa al'umma? To saboda haka idan ka tsaya ka kalla wannan abun, ni ma a fahimta ta babu wani abu na tsinta a ciki da zaka ce ya amfani talaka. Kuma wannan maganganun yana daga cikin abin da idada maimakon ya dozin din tension na cewa mutane su ji cewa ga shugaba na gari Ya
Sanyi a zuciya. Wanda ya damu da damuwarsu.
Cewa ga shugaba na gari ya damu da damuwar al'umma, Halin da suke ciki ya tausasa musu.
halin da suke ciki.
Amma jin wannan abin shi ya ƙara hura wutar zanga-zanga a wurare irin su Kaduna da shauransu. Ka fuskanta ko? In baka manta ba, a nan teburin na gaya maka cewa wallahi Tinubu ba zai iya janye wannan abin nan din baka ce yaya aka yi na riga malam masallaci anan maka yi.
Ba zai iya dawo da tallafin man
Na ce ba zai iya dawo da shi ba. Na ce ma saboda wannan abu ne da bankunan da suke kakaba ma a cikin masifa su suke son Najeriya ta tafi a haka. Yanzu fa ka fuskanta ko, jiya nake karanta post din Arise TV da ta yi cewa ambassador din America da na United Kingdom, Birtaniya, ka fuskanta ko, su abin da suke cewa wannan tattalin arzikin da Tinubu ya ɗora Najeriya a kai, Tsarin tattalin arziki da ya ɗora mu a kai, ka fuskanta ko, na janye kuɗin tallafin man fetur, na karya ƙashin bayan naira, to tsari ne da ya ɗora Najeriya ala siraɗil mustaqim, a bisa tafarki madaidaici.
Tattalin arziki.
Suna cikin ƙasar suna ji me ake ji?
Ai shine nake gaya ma, mu talakawa muna kuka, duk ɗan Najeriya yana wayyo Allah, amma su suna ƙara zuga shi. Shigen abin da Shata ike faɗa a gagara ba don namiji tsayayyen ɗan kasuwa, ike cewa tsoho ba hana ne, ƙara ziga ne, ƙara ziga shi suka yi cewa wannan abin daidai ne, cewa ya ɗora Najeriya a tafarki madaidaici.
Su wa'ancan
To ai wannan duk abin da ake yi su ake biya wa buƙata, ka fuskanta ko? Saboda duk inda ka zo ka dasa talauci, duk inda ka dasa yunwa, duk inda ka dasa ƙaƙa na kayi, to ka dasa da tsiya da aikata laifuffuka kala-kala. Shi yasa zaka ga tarbiyyar al'umma kai yanzu waɗannan abubuwan, duk inda wannan abu ya faru makamancin haka, ka fuskanta ko, a duniya, duk inda makamancin wannan zanga-zanga ta faru a duniya, a ce wai ga samari sun fito, kujeru suke ƙoƙarin su sata, kwamfuta suke ƙoƙarin su sata, a'a, allon signboard suke ƙoƙarin su sata, fasa.
Akwai wanda ya cire abun police ma, police station.
Ka gane ko?
Wannan Allah an rubuta police station ya tijjige shi tafi.
To ai baka sani ba.
Fasa.
To ai misali ai ƙarfe na daraja. Mozambique ƙarfe na daraja, yanzu dole ya ɗauki wannan karfa. Sannan na faɗa maka waɗansu sun ɗauki fulawa, waɗansu sun ɗauki siga, waɗansu sun ɗauki makaroni, waɗansu ba abin da ba a ɗiba ba.
Wai a ce ana fasa slab ana ɗaukar rodi. Kai ka san a cikin al'ummar da ake yaka talauci yayi wa al'umma katutu, kuma kai ka san jagororin mutanen nan ba adalai ba ne ba, babu adalci. Duk inda za a ce matasan da suke yin haka da a ƙasa suka taso da suke da shugabanni na gari, da tuni waɗannan matasan yanzu suna hanyar zama likitoci, lauyoyi, injiniyoyi, architect da ragowar professionals, har da direbobin jiragen sama. Ka fuskanta ko? Amma saboda an bar system ɗin karatun a lalace, an bar dukkan wata welfare ɗin talaka a lalace. Ka fuskanta ko? Idan ka tsaya ka kalla, banda Bala Ƙauren Bauchi, ka fuskanta ko? To idan ka kalla gwamnan Oyo ya yi magana cewa
Shi ma kana ji ko, kawai faɗa yake yana so su bakin shi saboda magana ce kawai ta siyasa, amma babu sincerity, babu sincerity, because duk a gaban su, ko ba gane ba, aka yi wannan katobarar, duk a gaban su barista aka yi wannan bannar. Duk wanda ya san ya sai rariya, na rantse maka da Allah ya san za ta zuba. Duk wanda ya zo daman babu tallafin, ƙarya ne, ina faɗa maka kullum babu tallafi a man Najeriya. Duk wanda ya wannan ƙarin ninkin ba ninkin ya san me zai haifar. Duk wanda ya zo ya ce wai yau kai floating naira wai ta tafi ta nemi darajar kanta, kuma yanzu da kake magana ai buƙatar su ake biya, ka gane, dama imperialistic colonialistic policy ake bi. Saboda haka dole su yaba wa ita wannan gwamnatin da jagoranta.
To saboda haka idan ka kalla ka gane ko, Makinde gwamnan Oyo, shi ma maganar da i cewa wannan zancen da ake cewa, ka gane, wai an kuɗin da Tinubu a jawabinsa yake cewa ya ba da wannan biliyan 500 da yan kai, ka fuskanta ko, wanda idan kai gwaru-gwaru kowane state ana ba su biliyan 30 30, ya ce to shi a wajensa wannan yashashshen zance ne, babu gaskiya a ciki.
Ba boy?
Shi abin da i faɗa kenan. Shi ma Bala Ƙauren Bauchi abin da ike magana cewa, ka gane ko, da ake cewa miliyan 500 da tirela tirela 70 da aka ce.
An rarraba wa gwamnoni, shi ma ya ce wannan ministocin da suke faɗa haka ta giza ce. To saboda haka ka fuskanta ko jawabin da shugaban ƙasa yi kwata-kwata bai kalli matsalar 'yan Najeriya ba. Saboda haka kuma shi mulkin jama'a a kundin tsarin mulkin Najeriya abin da ike cewa duk gwamnati abin da ya kamata ta yi shine kula da walwala, kula da security ɗin al'umma. Amma ka fuskanta talakan Najeriya, ina gaya maka wallahi tallahi ne dai a duniya yanzu sai dai ka kwatanta talakan Najeriya da mutanen Falasɗinawa a wahala ta yunwa. Kuma na gaya ma ba abin da ya haɗa Najeriya da tsiya, ba abin da ya haɗa Najeriya da talauci, ba abin da ya haɗa Najeriya da wannan kuncin, waɗanda ba su iya tuƙa mulki ba ne. Ka fuskanta ko? Saboda shi duk mulki da ake yi ana yin mulki ne saboda wanda kake mulka iji daɗi. Saboda haka wannan abubuwa ne over years ake dudubniya akan mutuncin talakan Najeriya, ake ƙoƙarin a sa shi a cikin kaka na kayi, ake ƙoƙarin a sa shi a cikin kunci, ake ƙoƙarin a sa shi a cikin halin ni'yasu. Ya kamata a ɗau matakan da za a kawo talaka sauƙi.
To mai sauraro, za mu leƙa sashen mu na tallace-tallace domin karɓar wannan saƙo.
لبيك اللهم لا شريك لبيك.
Al'ummar Kano da ma sauran sassan jihohi, a albishirinku, shahararren kamfanin zirga-zirgar maniyata aikin hajji da umara wato Iminasta Travels and Tours suna sanarwa da maniyata aikin hajji cewa hukumar Saudi Arabia ta shirya tsaf domin gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin shekara ta 2025. A don haka ne kamfanin Iminasta Travels and Tours Limited ke sanar da ku sun yi kyakkyawan tsarin fara karɓar kuɗin ajiya wato adashin gata ga maniyatar aikin hajjin shekarar 2025 mai zuwa. Sun tanadi ragi na musamman inda za su zabtare kaso 10% ga waɗanda suka fara saka kuɗin ajiya a asusun kamfanin. Ku dai ku garzayo kamfanin Iminasta Travels and Tours, kamfanin da babu wuru-wuru. Adireshinmu na lamba 450 Tukuntawa kan titin Gidan Zu. Don neman ƙarin bayani 08099996712. Za ku iya samun mu akan email address ɗinmu na iminasta@yahoo.com.
Marala sai bana mata shirya domin sauƙaƙa muku aikin haji.
To barkanmu da dawa. Kafin na je ga honorable, maganar mai Kwamar Bello Basi Fagge. Wannan zanga-zangar an samu nasara ko dai an yi, ba zan ce aikin banza ba? Me za ka iya cewa kan wannan?
Kafin in zo nan Muzammil, ina kira da manyan jihar Kano gabaki ɗaya, musamman mai girma gwamnan jihar Kano, akan abubuwan da suka faru a jihar Kano, musamman a Rijiyar Lemo. Shi ne ya fito a zahiri Muzammil. Jami'in ɗan sanda wanda ya kai mukamin SP, ana zargin shi ne DPO na Rijiyar Lemo, yana faɗa kai tsaye, bold and clear, without missing any single word, cewa zai kashe mutum kamar kurciya a Kano. Kuma a yi zargin an kashe din, ga yaro guda ɗaya ana zargin an harbe shi a spinal cord, ba za a iya cire harsashin ba, an kasara rayuwarsa, kowa ya yi shiru. Ɗaya ɗayar hanyar da take ruguza ƙasa Muzammil shine a zalunci wanda babu inda zai iya zuwa ya kai kukansa. Kuma babban dalilin da yasa ake yin gwamnati shine wannan abu. Abin da ya faru a Rijiyar Lemo, abin da 'yan sanda ake zargin sun yi a Rijiyar Lemo, ai ka gane na Rijiyar Lemo shi ya fito. DPO ana zargin yana magana zai kashe, ko ran kurciya mai imani ba zai rinka magana cewa zai kashe ba. Sannan aka nuno wani jami'in ɗan sanda yana dara, yana dara, yana harbi da bindiga, yana kwantawa, kai ka ce yana yaƙi ne da su Turji da su Abulkaka. Yara ƙanana ka ɗauka ma dutse suka ɗauka. Abin da muka gani a Rijiyar Lemo, yara sun tawo suna hasbiyar lahu wa ni'mal wakil, aka harba musu tear gas suka watse. 'Yan sanda ba su da tear gas, ba su da roba ammunition, dole sai sun yi amfani da live ammunition, ba su da ruwan zafi. Abubuwan sun yi yawa, an ɗauki rayukan mutane wanda ake su ake zargi kai tsaye. Bai kamata a shiru a Kano ba. Muna kira ba iya Kano ba, har irin su Amnesty International da sauransu da mu a zo a binciki wannan abin da Kano.
Ta yi magana Amnesty.
IG ya ce babu ɗan sandan da ya harbi. Kaga a sanin mu IG bai ba da dama a kashe mutane, bai ba da dama a harbi ba.
Haka kenan.
Kuma ga bidiyo muna gani jami'in ɗan sanda yana harbi, ga DPO yana cewa zai kashe. Wannan abun Abin da muke so a yi, a tsaya a bincike na adalci.
Me kuke so a yi kenan?
PRO ya fito ya yi magana na 'yan sanda, maganarsa ba ta ma yi wa mutane da yawa daɗi ba, domin ma ya kasa addressing ɗin ma ainihin abin da ya faru, yana debating ne a cikin bayaninsa. Ka gane ko? Abin da muke So a ɗauki proper action akan wannan abun. Ba zai yiwu a zo ana irin wannan abun a Kano ba. Ran ɗan Kano ya wuce ran da za a kira a baki kawai za a kashe kamar kurciya, magana ta zo ta wuce. Gwamnatin Kano yana da kyau ta rinka shiga irin waɗannan abubuwan. Yana da kyau ta kasance ita ce jagaba da za ta taimaka wa mutane akan irin wannan abubuwan. Muzammil, a yanzu fa yaron da ake zargin an harba a cikin gida yana cikin gida. Muzammil, iyayensa su ne a masifa. An ƙasar rayuwarsa. Ana zargin har mace an kashe. Da babbar murya da faffaɗan murya muna kiran duk wanda yake da ruwa da tsaki da wanda yake da barbashin imani a jihar Kano. Muna kira ga kowa da kowa a ƙasar nan ya shigo ya kalli waɗannan abubuwan. 'Yan zanga-zanga ba bindiga suka ɗauka ba. Ƙololuwa ka ɗauka cewa sun ɗau dutse da sauransu. Tunda a cikin bidiyon da muka gani yaro ne yake cewa ƙarya ne, ƙarya ne, suna A kama shi a kai su kotu.
Kamata ya kama shi a kai shi kotu.
Kuma an nuno 'yan sanda suna dukan mutane da kokara, Muzammil. Duka na rashin mutunci gashi nan da an ga gani da sauransu. Ba daidai bane, dan adam ya wuce wannan. Maganar zanga-zanga, nasara da aka samu ko rashin nasara, Muzammil, an yi nasara gagaruma. Tun da ake zanga-zanga a Najeriya ba a taɓa zanga-zangar da ta taimaki talakan Najeriya ba, kuma nan da shekara 10 mai zuwa za ta taimake shi irin wannan zanga-zanga.
Nan ba kuka ce shugaban ƙasa bai ce komai a jawabansa ba, ai komai ba, kuma ka ce an samu nasara?
Kwarai da gaske mu.
Ta yaya?
Bari in gaya maka. Na farko ba a taɓa lokacin da aka samu haɗin kai tsakanin al'ummar Najeriya, ba musulmi, ba kirista, ba ɗan kudu, ba ɗan arewa, ba bahaushe, ba sauran ƙabilu. Duk al'ummar Najeriya aka samu haɗin kan matasan Najeriya gabaki ɗaya suka fito suka nuna wa shugaban ƙasa yatsa akan cewa ba su yarda da tsare-tsare irin na wannan gwamnatin ba. Saboda haka ba a taɓa fitowa irin wannan lokacin duniya ta gani. Wannan wata 'yar manuniya ce da take haskawa duniya cewa lallai ana zalunci a cikin rukunan zaluncin da ake yi a Najeriya ofisa ne. Saboda me? Ƙasa mai arziki na man fetur, ƙasa wacce shugabanninta suke warshe gaminsu, duk duniya ta san cewa shugabannin Najeriya suna morewa da dukiyar Najeriya. Yau ga 'yan ƙasar sun fito kan titi suna kukan yunwa, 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 yunwa. Muzammil, Allah ya tona asirin masu mulkin Najeriya, duniya ta san halin da suke ciki.
Wannan ma nasara ce kai a gurinka?
Nasara ce gagaruma, ai shi sa hankalin su ya tashi. In ka lura ba a taɓa lokacin da ake kar ayi, kar ayi, kar ayi, kar ayi, suke kiran kar ayi ba don komai ba kar duniya ta san halin da suke ciki. Saboda in aka maka irin wannan zanga-zanga, yar manuniya ce da take nuna akwai yiwuwar ka faɗi zaɓe mai zuwa. Duk wani dabarbarin dabaru na da zaka yi na murɗa zaɓe, duniya ba za ta baka ba, ido zai dawo kanka. Haka aka yi wa Jonathan. Saboda haka wannan nasara Illa ce a siyasance, ba karamar illa a siyasance ba.
Wannan ma illa ce kenan. A gurin su, eh.
Su sun sani. Shi yasa ai har gobe ba su so aka yi ba, kuma har yanzu tana damun su. Shi yasa suke ta bibiyar wai su waye suka shirya ta. Su je su binciki policy din su. Policy din su shine ya shirya ta, kuma idan ba su ɗauki mataki akan wannan policy din ba, zai shirya wacce ba ta da notice. Ɗaya kenan. Na biyu, Muzammil, a ƙarƙashin wannan zanga-zanga, kamar magana da nake gaya ma, nasarar farko, kulle-kulle na waɗannan miyagun tsare-tsaren, idan an kullo kulli 20, ina tabbatar maka yanzu a shekara ɗaya bai fi da farko aka buɗe ba. Sauran ba za a iya buɗe su ba. Saboda ina tabbatar maka ba za a buɗe su ba wallahi.
Yanzu haka?
In aka buɗe su, sun san cewa akwai yiwuwar a ballo musu lokacin da babu notice. Ɗaya kenan, wannan nasara ce. Nasara ta biyu, Muzammil, Allah ya tona asirin 'yan siyasar Najeriya gabaki ɗayansu, na APC ne, na PDP ne, na NNPP ne, duka jagororinsu kai tsaye sun fito sun nuna wa talakan Najeriya matsalarsa fa ba matsalarsu ba ce. Akan matsalarsu sun yadda talakan Najeriya su taya shi ya nuna yatsa, amma akan matsalar talakan Najeriya babu ruwansu. Allah ya tona asirinsu, wannan ba ƙaramin nasara ba ce. Nan gaba talaka zai gane cewa ya kiyaye mutuncinsa da rayuwarsa akan 'yan siyasar Najeriya. Na biyu, Muzammil, Allah ya tona asiri na uku kai, Allah ya tona asirin jami'an tsaron Najeriya. Daman jami'an tsaron Najeriya suna da ƙarfi.
Ta yaya kuma?
Ban taɓa ganin lokacin da jami'an 'yan sanda suka saka jan kyalle.
Na kisa.
Jan kyalle.
Shi yana nuna kisa ne.
Wanda ko ma menene, kai ka san yana nuna hatsari. Ban sani ba kisa yake nuna ko menene. An yi warshe gami da badakala a ƙasar nan, ban taɓa ganin lokacin da jami'an tsaro suka shirya aka fito, kai ka ce za a yaƙi su Abul Kaka, aka fito aka shirya.
Kai kana ganin ba nan ya kamata su je ba kenan.
Ai ka sani, na sani, mai sauraro ya sani, su ma sun sani.
Daji akwai 'yan kidnapping.
Ana yi a Niger, ana yi a Katsina, ana yi a Zamfara, ana yi a ko'ina, ana yi a Niger Delta, duk gasu nan. Duka Muzammil, ba su iya yin wannan aikin ba sai a zanga-zangar da ɗan zanga-zangar ya riƙe makami mafi ƙoluwar girma, shine ya riƙe wuka. In an samu ɓata gari a cikinsu. Ashe daman suna da ƙarfi da iya tattara bayanan sirrin da za a iya zuwa a kamo wanda ya ɗaga tutar wata ƙasa. Duk aka bar su Turji suna daji suna saka kaki, an san inda suke, duk ba a kamo su ba. Dama akwai wannan ƙwarewa a cikin ƙasar nan. Ka gane ko? To wannan ba ƙaramin tonon asiri bane, Muzammil, ka gane ko? Saboda haka idan kana ƙirga nasarar zanga-zanga, Muzammil, wallahi tallahi ba za ta kirgu ba. Kuma talakan Najeriya Allah ya wayar da shi, an samu haɗin kai, haɗin kai, Muzammil.
To kuma
Rabuwar kai da ake samu tsakanin musulmi da kirista, musamman a jiha mafi hatsari irin jihar Plateau, Muzammil. An samu haɗin kan da yau kirista ya yadda ya gadin musulmi wajen sallah. Wannan.
Ba karamar nasara ba.
Ma musulmin ya raka Kirista
Duk mutumin da kaji yana magana cewa zanga-zanga ba ta yi nasara ba, yana cikin makiya zanga-zangar.
Buran tsaye da kai, muna da abubuwa da yawa.
Ka gane ko?
Eh.
Yana cikin makiyanta, Muzammil.
Muna da magana, zan koma kan honorable akan harkar mai. Honorable, ka ta daga hannu, abu ɗaya nake so in tambaye ka. Gwamnatin Najeriya ta ce daga tutar ƙasar Rasha da aka yi is treason. Treason shine cin amanar ƙasa. Me zaka ce akan wannan, barista, tunda ku ne masana doka?
To, shi laifin treason a laifi ne na cin amanar ƙasa.
Na.
Kuma ina ga section 40 da 41 na Criminal Code Act shi ya faɗi menene treason. Ƙoƙarin kawo canjin gwamnati ta hanyar da ba demokuraɗiyya ce ta gindaya shi ba.
Na.
Kamar juyin mulki da makamancin haka, ƙoƙarin abin da zai intimidating ɗin shugaban ƙasa ko gwamna ko makamancin haka ta hanyar da doka da oda bata gindaya shi ba. Kuma laifi ne wanda a siyasance shine laifi mafi girma da ike ɗauke da hukuncin kisa.
Na.
Ka fuskanta ko?
Shi cin amanar ƙasa.
Cin amanar ƙasa.
Na.
Amma ba ta inda ɗaga tuta ta ƙasar Rasha ta zama treason.
Au, ta fuskar doka?
A Najeriya muna da Flags and the Coat of Arms Act.
Na.
Doka da ta shafi harkar ɗaga tuta da kuma irin tambarin Coat of Arms, ka fuskanta ko? Kuma in ma ɗan Najeriya ya aikata laifi a ɓangaren abin da ya shafi ɗaga tuta.
Na.
Ka gane ko? Kamar inda wannan dokar ta tanada, ka san menene hukuncinsa?
Ah.
₦100, taron ₦100.
Yanzu duk wanda aka ma ya daga tutar wata ƙasa ba ta Najeriya ba.
Laifin da wannan doka a ƙarƙashin section 10 ta tanada shine in mutum ya aikata laifi a ɓangaren ɗaga tuta, ₦100 ne kuɗin Sannan kuma Idan ya ci gaba da aikata wannan laifin, duk rana ɗaya bacin aikata wannan laifin akwai additional tara ta ₦10.
Amma sa daga cikin dokokin da ake cewa a canja su, a canja su.
To saboda haka A kullum, kamar yanzu yau kayi, gobe kayi, jibi ka, duk ana irga.
₦110.
To kowace rana ɗaya in ka aikata wannan laifin, tare ka ta ₦10 ce. To saboda haka, ka fuskanta ko? Babu wata kotu da zaka je ko wani lauyan gwamnati da zaka bawa ka ce wai ga wani ya ɗaga tutar wani ƙasa ice ya caje shi da laifin treason, ko kuma a ce kuma an kama shi an masa hukunci da laifin treason, ba dai a Najeriya ba. Saboda ai clearly section 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ce ba wani ɗan Najeriya da i cancanta a yi masa hukunci akan wata doka sai in wannan laifin wata rubutacciyar doka ta haramta shi kuma ta tanadi ga hukuncin. Na gaya ma hukuncin naira ₦100 ne.
Amma Amma an ce a doka in za ka ɗaga tutar wata ƙasa sai dai ka ɗaga su da ta Najeriya. Ka ɗaga ta Najeriya sama.
In za ka ɗaga su tare.
In za ka ɗaga su tare.
Eh, ka gane ko?
Tare za ka ɗaga.
Eh, shine kada kada ka fifita wata fiye da ta Najeriya.
Na ɗauka sai dai dole ka ɗaga su tare.
Ka fuskanta ko? Kuma a dokar abin da take cewa, ko da mutum ya ɗaga wata tuta, ka fuskanta ko, a public place, idan wannan abin he is actuated by patriotism, kishin ƙasa ne isa shi ɗaga wannan abin nan ɗin, to babu aikata laifi a shari'a ba. Kuma yaran nan da suka ɗaga tutoci, ka fuskanta ko, bari in gaya maka, ai Rasha ba ta da ƙarfin da za ta zo, ba ta da wani tasiri da za ta zo ta ce za ta zo ta yi invading ɗin Najeriya ta canja gwamnati.
Ta afka Najeriya.
Ai yanzu ba a wannan yayin bauta ake ba. Amma wannan ɗaga tutar da yaran nan suka yi, bari in gaya ma, waɗannan ƙasashen da suke cewa an yi daidai janye tallafin man fetur, an yi daidai karya naira, to ina tabbatar ma ba inda ba su yi fitsari a wanda ba.
Su aka ɓata.
Saboda su tunan ai su in ka faɗi Rasha to ka kankaro musu kura.
To.
Ka fuskanta ko? In ka faɗi Rasha kuma, bari in gaya ma, wallahi akan wannan abin intelligent officers da za su zo su bincike akan wannan abin, Allah ne kaɗai isa ni daga waɗannan ƙasashen na yamma. Kuma daga ƙarshe, akan in relation ta abin da Bello Basi ya faɗa.
Nasarar zanga-zanga.
Gwamnan Bauchi ya ce wannan zanga-zangar da ta yi, alherin ta ɗaya shine ta zama wake up call ga gwamnonin Arewa.
Su farfaɗo.
An tayar da su daga barci. Abubuwan da suka yi na rashin kyautawa, rashin taimakon al'umma na wannan halin yunwar. Gwamnan Kaduna ya fito ya ce dukkan gwamnonin Arewa, North West, suna daga cikin laifi, rashin adalci, cuta, zalunci ga al'ummar Arewa.
In ji gwamnan Kaduna?
Ya ce har da shi baya cire kansa. Saboda haka gwamnoninmu na Arewa, ka fuskanta ko, over years suna daga cikin waɗanda ake haɗa kai ake zalunta bayan Allah, da bakinsa ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Saboda haka kaga kuma duk sakamakon wannan zanga-zangar ne da aka yi. Kuma bari in gaya ma, wallahi bari ina ƙara tabbatar ma, har wannan tenuwa ɗin Bola Tinubu ta ƙare, ba zai ƙara kuɗin man fetur ba.
Ai
Ka gane ko? Ai yana daga cikin nasarar wannan kuɗin man fetur. Ai ɗan siyasa ba abin da yake so kamar nasarar zaɓensa. Kaga da a ce yau Iyamurai ne suka yi Zanga-zangan nan da ba zai ji komai ba, ba su zaɓe shi ba. Amma inda aka yi zanga-zanga ɓangaren Yarbawa da ɓangaren Arewa ne, a nan kuma aka zaɓe shi.
Da Hausa, a nan ƙuri'un suke.
Sosai.
Allah ya kyauta.
Ka fuskanta ko?
Kuma Muzammil,
To saboda haka shi in banda siyasa ta Najeriya, ai ba ma wani ɗan siyasa a ce talakawansa sun yi dama sun ce ga abin da suke so, shi kuma ice hagu yake so saboda wasu turawa ga inda suke so. Kuma in baka manta ba, tun kan i shiga ofis ike cewa ba irin zanga-zangar da ba za ku yi da zai sa in canja wani abu in na janye tallafin
Allah ya kyauta.
kuma Muzammil, ni abin da yake bani mamaki, yake ban takaici shine idan ma da a ce akwai wani shugaba da zai ki zanga-zanga, ya nuna wa zanga-zanga yatsa, ai amfani da sojoji ana ƙoƙarin firgita 'yan Najeriya wanda kai tsaye ba aikin su ba ne.
mai.
Akwai decision nake ji na Court of Appeal ma da ya nuna zai lacking power to arrest, detain and investigate all criminal offenses.
Allah ya kyauta, comrade. Allah ya kyauta.
Amma ka ji wai soja wai shi yake fitowa ya aikin IG a ƙasa yana ba da cewa abu kaza laifi ne. Sannan kafin nan Muzammil, abin da ya ƙara ɗaga hankali sosai da sosai a zanga-zangan nan, duk mai imani duniya ta gani ta sani ba a taɓa zanga-zanga da yara ƙanana, yara ƙanana Muzammil, 'yan shekara 3, 4, 5, 6 da iyayensu mata suka fito a kan titi tunda ake a Najeriya.
Eh. Eh. To Allah ya kyauta.
Ba a taɓa zanga-zangar da mata da yara suka fito kan titi suna kukan yunwa irin wannan zanga-zanga ba.
Allah ya kyauta, Allah ya kawo sauƙi. Honorable Amanullahi, mu jingine batun zanga-zanga, mu kalli wani batu mai tayar da hankali, Honorable. Batun harkar mai da kake ta magana akan ta tsawon lokaci.
Muke ta magana ta dai.
To tsawon lokaci.
Eh.
Ga batun da Dangote na tuhumar NNPC da dai sauransu. To sai muka ji shugaban kamfanin NNPCL, Malam Mele Kyari, ya fito ya ce ba wani jami'in NNPC da za a kalle shi a ce masa ɓarawo, saboda wata kalma da aka jefe su. Me ya zafi yayi wannan kalmar ne?
To yadda Dangote ya fito, ko ba gane ba, kamar yadda na faɗa maka, ya zama shine director communication na kamfaninsa, shine director na public affairs, ko ba gane ba, shine director marketing. Shi ma yanzu abin da ya fito, ko ba gane ba, sai ya zama director na public affairs na NNPC. Abin da yake so, yana so ya kare martabarsu da mutuncinsu, amma which ba haka ba ne, ko ba gane ba. Kamar yadda nake faɗa maka, duk duniya babu kamfani wanda na faɗa maka kai tsaye, kai kwance, kai a barci, kai ido buɗe, kunnuwa a buɗe, wanda yake cin amanar ƙasa, ko ba gane ba, a duk duniyar nan.
Wannan in kace cin amana baka ba da misalai ba, me aka yi, me aka yi, me aka yi, wani zai ce ai sai da misali.
To ai bari faɗa maka, ai misali kaɗai ka ɗauko yanzu misali guda uku wanda Dangote ya kawo. Na farko shine maganar ma sayan hannun jari. Duk duniya su suka fito suka ce mun sai hannun jari kashi 20% na kamfanin Dangote a bisa NNPC a bisa over 2 point something billion US dollars.
Su NNPC.
Ka gane da yake cewa su ba barayi ba ne, lokacin da suka sai 7.2% ya fito ya ce a'a, duniya ku sani, yadda ya dinga kwararar duniya yana cewa mun sai shi Dangote, ya fito ya ce a'a, yanzu 7.2% kawai muka saya, ga inda rago kuɗaɗen suke. Na farko kenan. Na biyun su shine mu shigo da substandard man nan wanda Dangote ya ɗauki duniya baki ɗaya suka je suka ga irin man da suke kawa. Wannan ba cin amana ƙasa ba ne. Sannan na uku, shi in ya manta, kamar yadda ake cewa in maye ya manta, uwar ɗiya ba ta mantawa. A lokacin Buhari sun kawo the same substandard mai, kana fitowa da gidan mai Eh, motoci suka dinga bugawa.
Dab da Buhari zai tafi?
Shi wannan ɗan tahaliki a wannan yake cewa za su yi bincike, za su yi punishing ɗin kamfanonuwan, ko ba gane ba, da suka kawo wannan ma.
Mele Kyari.
Aka fito da waɗansu kamfanonuwa, I think a lokacin ko su bakwai ne, suka ce ƙarya ake musu, su ba su suka kawo wannan ba.
Waye kawo?
NNPC ce ta kawo. Kuma ya ce ba a ci amana ƙasa ba. Sannan ina faɗa maka, in ka zayyano laifinsu a lokacin su, na faɗa maka crude oil production ɗin in terms of cost, haƙo da shi ya fi kowanne tsada, suka haɗa baki da turawa. Sannan na faɗa maka ka duba zarge-zarge da yake kansu a magana, akwai abin da muke cewa JVC, ka gane, joint venture cash calls. Yanzu watin kamfani ne ake haɗa tsakanin su OICs International da NNPC, ka gane, ku zo mu haɗin gwiwa, ka gane, mu haƙo man nan ko mu refinery ko whatever, ana ce mishi joint venture companies.
Eh, shi menene shi JVC? Haɗaka, eh.
Haɗaka. A nan ana zargin su da almundahana da haɗa baki da wannan turawa na sama da dala biliyan 60. 'Yan majalisa ne suke bincike wannan.
Dala biliyan 60.
Sannan da yake cewa ba su ci amanar Najeriya ba, ko kuma ba su zalunci Najeriya, ko kuma su ba barayi ba ne su. Yau a shekara 8 na gwamnatin Buhari, ga shekara 9, a ce irin kuɗaɗen da suka fitar, har yau ba matatan mai guda ɗaya wanda ta fitar da mai. Sannan ka je ka ya fi over 10 billion US dollars a maintenance a term ɗin nan, turnaround a wannan shekarun, over 10 billion US dollars.
An kashe mata kuɗi ne ita NNPC ɗin? A shekara nawa?
Sannan na ƙarshen nan na baya wanda an kira shi majalisa suke mamaki, shi da kansa na faɗa maka, in ka duba bayanansa na kwanaki, yake cewa fa ƙarya ta ƙare, mun gaji da yawa 'yan Najeriya ƙarya. Shi yake faɗa ne kotu nasa abin nan, ka duba social media, it's all on the platform.
A ina ya faɗi wannan?
Wannan Port Harcourt refinery din wanda na faɗa maka suka ɗauki 1.5 billion US dollars, ko ba gane ba, suka ce sun yi gyara. Kuma har yanzu ina faɗa maka Port Harcourt refinery biyu ce a haɗe a cikinta, akwai tsohuwa, akwai sabuwa. Tsohuwa suka tafi gyara, kuma ba ita aka gyara duka ba, akwai wani sashi kuma har yanzu an kasa Gyaran. Ina faɗa maka, ma'aikata da aka sallama da wanda aka yi musu ritaya dole, ko ba gane ba, yanzu su aka ɗauko. Ina faɗa maka, daga arewacin ƙasar nan yawanci wanda suka zauna a Kaduna Refinery yanzu aka kwasa, suke ƙoƙarin ya za a yi faci facinta. Ka gane, bai zai yi waɗannan bayani ba. A'a, ina wannan kamfani shi Eni wanda aka bashi kwangilar, me fate ɗinta? Kuma me a ce yau shekara kusan 3 ana gyaran matatan mai, har yanzu ta kasa fito da kofi ɗaya ya ce su ba su ci amana ƙasar nan ba. Sannan kuma har yanzu da yake zance, ai Dangote ya wuce wanda zaka kalle shi a duniya ka ce bai san me yake ba. Kowane irin bayani yake so na sirri a duniya, Allah ya hore mishi connections da arzikin da zai samu bayanan sirri. Ya zarge su da maganar wannan blending plant din na Malta. Sannan ina faɗa maka da active connivance ɗinsu, ka gane, ake sa ta gurɓataccen man nan, Muzammil. Da active connivance ɗinsu akwai kuɗaɗe.
Bisa zargi.
Akwai kuɗaɗe, ina faɗa maka, wanda waɗannan kamfanonuwan na abin da muke cewa gas flaring, kuɗaɗe da zai kamata su dinga biyan mu na gas flaring, Muzammil.
Ko ne gas da ake kace ko?
Eh, wannan bulbul ko ne gas flaring, wannan gas ɗin da ake haƙo mai ake ƙona shi, wanda ya kamata a dinga biyan tara ba sa biya. Sannan ina faɗa maka, yanzu da za a yi forensic audit yanzu a ɗan tsakanin Na kwakwaf, za ka ga irin mai da aka shigo da shi wanda aka ba kamfanonuwa yan gata, ko ba gane ba, wanda suka ɗaure gindi, ko ba gane ba, aka ba su, har yanzu ba su dawo da kuɗaɗen ba.
Bincike na kwakwaf.
Sannan in ka koma, ina faɗa maka, waɗannan sun ɗauki wanda kuma su ma suka yi lifting crude ba su biya ba. Duk waɗannan abubuwa suna nan. Wai har yanzu na faɗa maka, wai shine zai fito yana magana wai san ƙasa, yana magana kishin ƙasa. Dokan ma da suka yi, na faɗa maka, ta PI Act, ka gane, ba ta taimaki tattalin arzikin ƙasar nan ba, ba ta taimaki ƙasar ba. Ina faɗa maka, su ta taimaka, ko ba gane ba, da su da iyayen gidansu.
Ba za a ce ba ta taimaka ba.
Ai, ina faɗa maka Ai, babu, ina faɗa maka.
An bincika ne za a ga ta wani yanayi a honorable taimaka.
Ai ina faɗa maka babu.
Ai ko yaya ne ba za a rasa ba, honorable.
Babu patriotism a cikinta, babu nationalism Ina faɗa maka Ai, yana daga cikin dokar Ina faɗa maka, yana daga cikin dokar da ta tauye ma a cikin dokar a sayarwa da matatun manmu da mai a cikin gida, yana daga ciki.
Ba za a rasa ba, honorable. Idan an shiga aka duba, za a gani. A cikin dokar ba za a sayar da matatu?
A cikin dokar Yana daga cikin abubuwan na faɗa maka. Ai doka ce na faɗa maka, wanda na faɗa maka ana zargin sa da sayar da suka ba wa 'yan majalisa cin hanci, ko ba gane ba, sannan aka sa dokar hannu. Kuma kar ka manta, yanzu kwanan nan akwai kwamiti da aka yi, House of Representatives, kwanan nan na faɗa maka, dan su bincike activities na downstream sector, musamman shi wannan Faruk Ahmed din. Ka san yanzu abin da aka yi? An rushe kwamiti din. Ka san abin da yasa aka rushe kwamiti din? Akwai zarge-zarge su wannan kwamiti din wai an ba su cin hanci na dala $1.7 million. Su kuma ba su kai wa sama ba. Ka gane, da wannan zargin a yanzu na faɗa maka, shi sa aka rusa kwamiti din. 1.7 million US dollars aka ce an kawo musu. Ka gane, dan su sweeping din investigation under the carpet. Ba su ma yi nisa ba yanzu, me ake cewa, an rusa kwamiti din shi speaker.
Zargi,
Ai shi ne nake ce maka bisa wannan zarge-zargen. Saboda haka ina faɗa maka, duk duniya daman su abin da yasa yanzu suka bashi, in ka duba wannan gwamnatin, duk wani ɓangare na kuɗi inda za a samu kuɗi, ai sun kakkaɓa mutumin arewa, duk Yarbawa ne a ciki. Ai shi sa suka bashi. Yadda ka ga Buhari da cabals ɗinsa, ko ba gane ba, suka bar Emefiele, suka amfani da Emefiele, suka durƙusar da tattalin arzikin mu, suka tsaya ta ɗan Najeriya, suka mai da shi bawa ƙasarsa. To shi ma yanzu haka ita wannan gwamnatin suka same shi a daidai, saboda atrocities, ko ba gane ba, da suka yi a wannan sector ɗin suke amfani da shi ake biya musu bukatunsu.
Bisa zargi, eh.
Bisa zargi. Ina faɗa maka, Ai yayi zargi na faɗa maka shi Dangote.
Duka, eh.
Ina nuna maka a yau in ka duba Oando ta suwace ce. Yau Oando ta sai Agip, Oando ta sai rijiyoyin mai guda 17. Oando, ina faɗa maka, ta sai Agip. Oando su ake zargi suna da, ko ba gane ba, misali wannan blending plant na Malta. Duk irin waɗannan abubuwa da zaka duba.
A ai ba a faɗa ba dai ko?
Wani minista ne.
Ko ba gane ba.
Wani
Ka gane, so duk waɗannan abubuwan kuma ina faɗa maka, shi ya zo da yake cewa shi mai gaskiya ne, a zo a bashi Qur'ani izibi 60 ya ce tun da yake Eh, ya zo ya rantse ya ce tun da yake a NNPC bai taɓa karɓar cin hanci ba.
Shi Mele Kyari?
Ya zo ya rantse da Alkur'ani ya ce bai taɓa haɗa baki an zalunci ƙasar nan ba, daidai da 1 cent, daidai da kobo ɗaya. Duk wannan na faɗa maka, ya zo ya rantse ya ce bai taɓa yi wani alfarma ba. Ka gane, cancanta ya ba a duk ba da kwangilar ƙasar nan. Ya zo ya rantse ya ce bai da wani interest ko kuma bai da wani joint venture, ko ba gane ba, a harkar rijiyar mai.
Wai bai zafi har da rantsuwa haka da Qur'ani?
A'a, to shi ya ce shi mai gaskiya ne, shi mai amana ne. Su abin da suke cewa national interest ne a gabansa, ko ba gane ba. Ya zo duk ya wannan rantsuwar, kuma ya zo ya rantsuwa ya ce bai san wanda suke sabotaging, wanda suke sata mana bai ce shi har abadan abidi yana group managing director, bai san man da suke mana ta'addanci a wannan ɓangaren ba, wanda suke sata mana gurbataccen mai.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta.
Saboda haka ina faɗa maka, mutane ne na faɗa maka, wanda na faɗa maka duk duniya babu abin da muke cewa civil servant wanda ma'aikacin gwamnati ne wanda yake da kuɗin mutane NNPC, babu shi. Ko a ƙasar nan ko a waje, ina faɗa maka, Mozambique.
Allah ya kyauta.
Kuma me suke yi? Duk ka je na faɗa maka, ina faɗa maka, subsidiaries da NNPC, na rantse maka da Allah zaka ɗauka kamfanin Japan na Toyota a nan yake. Ka je kuma workshops ɗinsu ka gani empty, ka gane. Kuma da yake wannan na faɗa maka, me ya kawo sabo a NNPC, me ya initiating? Ina faɗa maka ba su da wani department abin da muke cewa research and development, wanda na faɗa maka yau gashi saboda arzikin da ke hannunsu sun ma tsaya ma, ka gane, muna da injiniyoyi electrical, mechanical, civil, duk wani irin injiniya da kasari muna da su. Su ce a yau gashi mun ajiye su a ɗaki mun kulle su, kawai aikin ku kullum ku dinga duba mana matatun man mu. Suna cewa kyas, ka gane, za mu iya zuwa mu gyara refineries ɗin nan a in pipeline ne. Kar ka manta a zamanin su ne aka samu ɗan Najeriya wanda ya kirkiri wata manhaja ko Kuma wata kimiyya wanda za ta gane duk inda ake sata badakalan nan ake fasa mana kurkul. Ka ƙara jin maganarsa, ka ci zai magana kishi. Kuma ka san wanda suka bashi kuɗin ya developing technology din ita ce British government. Yan mada suka kira shi ya Shi wancan ina so dan Kano ne ma.
Suka ba shi mutumin.
Ka gane, ya fito wa duniya ya ce gashi, ya ce amma su Mele Kyari da officials ɗin NNPC sun yi frustrated ɗinsa. Har yau ka ƙara jin zancen majalisa suka ce ka zo ka nuna mana. Ya ce gaban majalisa ya demonstrating din wannan technology din. Shine zai ce yana magana kishi. In yana magana kishi, ai ya kamata a ce yanzu wannan technology din is all over NNPC, wanda duk inda ake fasa bututun nan za ta nuna, duk wanda yake za ta haska shi. Wannan yaron ya kirkiri wannan technology, British government ita ta ba da kuɗin ta financing yaron. Amma da yake cewa na kishi, ka ƙara jin magana an yi deploying technology, sai ta ɗauko Tompolo suka ba shi kwangila ta sama da biliyan 40 wai yana guiding pipelines.
Shi wannan da ya abin nan software ɗin ba ba shi ko sisi ba.
Ba ba shi. Kuma a lokacin sa yake cewa shi dan kishin ƙasa ne. Sai da muka zo muna raba daidai da economic terrorist. Najeriya tana ɗaukar ganga 900,000, su kuma suna kwashe ganga 900,000.
Barayin mai.
Barayin mai, ko ba gane ba? Saboda haka gwamnati ce, ko ba gane ba?
Ta honorable, honorable.
Ina faɗa maka, A'a, ina faɗa maka, bari faɗa maka gwamnati, a'a.
An yi debate a majalisa.
Bari faɗa maka, ba magana ba majalisa nake faɗa maka ba, gwamnatin Muhammadu Buhari nake faɗa maka da ta wuce.
Ai a cire wannan kalmar.
A'a, to ai na faɗa maka ta duk abin da zaka kira To ai ba faɗa maka ba, ai ba ƙarya ba ne, ko ba gane ba?
Kad dai a faɗa, kad dai a faɗa.
It's a clueless, ko ba gane ba?
Honorable, ina ga lokaci yayi, muna fatan Allah mai da kai gida lafiya. Ba kamar Bello Basidi, me za karkare mi sallama.
Wato Muzammil, duk lokacin da mai mulki zai gaji wani mutum, musamman a muhimmin waje kamar babban banki ko kuma ma'aikatan man fetur ta ƙasa, wato NNPC da sauransu, to kamata a ce wannan mutumin yana da wani dogon tarihi da ya kawo wa ƙasa ci gaba a baya. Wato a kullum ina kallon a kullum ina kallon tsarin Emefiele da yadda Muhammadu Buhari ya ɗauko Emefiele da yadda shugaba Tinubu ya ɗauko Mele Kyari.
Cancanta, Ba cancanta. Son zuciya kawai Shi ma kansa aka ɗauko shi. Shi kansa Mele Kyari.
Ka gane ko?
Ai ba Tinubu bane ya ɗauko shi.
Ai a shekara ka gane ai ka gane wani abu, kamar ai shi Buhari ai ba shi ya kawo Emefiele ba, Jonathan ne kashi, amma babu wani tartibin abu da zaka
Shi Abba Kyari ne ya ɗauko shi.
Kwamar sallama za ka yi.
iya cewa yayi wanda aka kawo shi, kamar yanzu babu wani tartibin abu da zaka iya cewa Kyari yayi aka ƙara dawo.
To, ba haɗuwa ku Comrade. Kwamar sallama za ka yi, muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya.
To, amma
Barista.
To ni kira zan yi ga 'yan uwana, Ai kira ne cewa a dukufa a duk masallatai, al'umma duk unguwa a yi kwamati na addu'a akan cewa mugun halin nan Da faɗin Najeriya, wannan mugun halin da muke ciki na talauci, na kaka na kayi,
Sakan biyu ba. Duk faɗin Najeriya kake wannan kira?
Na rashin tsaro,
na rashin tsaro, na zaman ɗauɗar da zalimai, Allah i mana maganinsa.
na miyagun shugabanni Yawwa.
Ai, kwamiti na masallatai.
Duk matsalar Najeriya Allah i kau da ita. Allah i zaunar da mu lafiya, Allah i ba mu kwanciyar hankali, Allah i kawo mana sauƙi. Amma wannan kiran al'umma kada su ɗauke shi da sako-sako. Duk masallaci kamata i a ware rana ta addu'a akan wannan, inna Allah sami'ud du'a.
To muna godiya.
Ka fuskanta ko Allah a hadisul qudsi cewa i kunyar bayonsa ike ji ya roke shi ya ki masa.
To mai sauraro, yadda ta kasance kenan cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin su bakin namu sai kuma Abba Haruna Idris da ke tace sauti domin ya zo gare ku. Akwai bako da ya kawo mana ziyara, Honorable Zakalaini garin Malam, muna godiya, Allah mai da shi gida lafiya. Muzammil Ibrahim ya kasai da gabatar nake cewa wassalamu alaikum.